Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tinubu ya aika wa 'yan Najeriya mummunan saƙo akan zanga-zanga. Tabbas wannan labari ne mara daɗi ga duk talakan Najeriya, domin kuwa abin da talakawan suka fito suna ta zanga-zanga a kansa, har ake ta kashe su ba ji ba gani, wanda shine suna buƙatar Tinubu ya dawo da tallafin man fetur wanda ya cire. To Tinubu dai ya ce ko ana ha maza ha mata ba zai dawo da wannan tallafi na man fetur ba, wato sai dai duk abin da talakan zai yi ya yi.
Don haka tun da har ba ka iya mai fuel subsidy, don haka mu kuma ba za mu iya jaya zanga-zanga ba.
An kashe mutum 8 a gabana da bindiga wanda ma'aikata ne suka harbe su.
Tinubu, don kutumar ubanka, ka sauka daga mulkin nan tunda mulkin nan ba na ubanka ya.
Saboda haka muna neman wannan yancin ko ba ka ba na karatu, a bawa mutum karatu, domin shi karatu shine jigon ilimi na komai. Idan mutum bai samu karatu ba, to jahilci ya yawa, komai zai iya faruwa a ƙasa.
Mu ba ma son mulkin Tinubu, muna son sojoji su an san mana mulki.
A kan idona sun harbi mutum 4, biyu ina da yaƙinin sun mutu, biyu kuma kafa ne, ɗaya kuma hannu. Bayan tafiya ta ma na ji labari an ce an harbe su.
Mu tun da muke a tarihin jihar Kano ma ba a taɓa irin wannan abin da aka yi a ma'aikatar shari'a ba. Saboda haka an shigo an yi vandalizing abubuwa, an ƙona motoci, an farfasa duk wata mota da take harabar babbar kotun jihar Kano, an fasa ta, an sace batirin, an sace safiya taya, an ɗauki abubuwa da dama a ciki.
Kai Tinubu, ƙarya ne durin uwar babanka. In kana so a samu zaman lafiya, ka sa mutane kowa ya wadatu da abinci mara don durin uwar ka. Jiya garin kwaki na sha na kwanta ko siga babu.
Ta zaɓi wannan tsohon yana zaman lafiyar shi aka da koja kama na bala'i. Ba za mu yadda ba, kuma zanga-zanga tana nan. Ba gudu ba da baya, duk wanda bai fito ba Allah ya tsine mai albarka.
Ba mu muka zaɓe shi ba fa, Abuja ne aka zaɓe shi.
Nan da kuke gani masallaci ne, masallaci ɗakin Allah. A shi ma iya ɗaya daga cikin wajen da 'yan zanga-zanga suka shiga suka farfasa.
Na rantse da Allah, Mr. President bai ce komai ba, za mu ci gaba da peaceful protest mu.
Tun dai a jiya Asabar labari ya bullo cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai wa 'yan ƙasar bayani musamman akan tashin hankalin da ake ciki da bala'in da ake ciki da kuma zanga-zanga. Inda sanarwar ta ce Tinubu zai yi bayanin ne a yau Lahadi da ƙarfe 7 na safe. Tun jiya Asabar da wannan labarin ya fito cewa Tinubu zai wa 'yan Najeriya bayani, sai kowa a Najeriya yake ta jira yau ɗin ta zo domin a ji mai Tinubun zai ce. Inda mutane ke ta addu'a cewa Allah ya sa Tinubun ya ce ya dawo da tallafin man fetur, domin wannan shine mataki na farko da talakan Najeriya zai fara dawowa hayyacinsa. Inda yau Lahadi da sassafe aka tashi aka baza kunne da ido domin a ji mai Tinubun zai faɗa. Shin abin da zai faɗa mai daɗi ne ko kuwa mara daɗi? Shin a bayanin nasa zai kawo mafita ga talakan Najeriya ko kuwa ba zai kawo ba?
To gashi dai safiya ta yi yanzu ƙarfe 6:53, an ce president zai yi magana ƙarfe 7. Kun ga NTA News ba su fara magana ba dai tukunna, muna jira su fara. Wallahi idan muka ji abin da bai mana kyau ba, kun gani, wallahi ci gaba da protest din mu da mu yi. Wallahi a faɗa mana abin da zai mana daɗi. Idan muka ji abin da ba daɗi, wallahi tallahi, wallahi peaceful protest din mu da mu fita.
To ai kuwa dai abin da ake gudu a bayanin Tinubun shine kuwa ya faru, domin kuwa Tinubun ya fito da ƙarfe 7 ya yi bayani kamar yadda aka bada sanarwa jiya Asabar. Inda a bayanin nasa ya fito ya faɗa ba wani ɓoye-ɓoye ko kuma kame-kame, ƙuru-ƙuru ya faɗa da manyan baƙi cewa ba zai taɓa dawo da tallafin man fetur ba. Tinubu a bayanin nasa ya faɗa cewa tabbas ya sani cire tallafin man fetur mataki ne mai tsaurin gaske wanda zai matuƙar wahalar da 'yan Najeriya musamman ma talaka. Amma kuma cire tallafin na man fetur shi kaɗai ne mafita domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, in ji Tinubu. Tinubu ya ce tarin shekara da shekaru da suka gabata, tattalin arzikin Najeriya ya kasance ba shi da wata daraja da kima a idon duniya, saboda ya yi lalacewar da ta wuce misali tsawon shekaru, shi kuma a yanzu ba abin da ya sa gaba kamar farfaɗo da tattalin arzikin. Tinubu ya ce masu zanga-zanga kar su damu domin ko jami'an tsaro za su ci gaba da ba da cikakkiyar kariya, wato a lokacin zanga-zangar tasu. Tinubu ya ce za a ci gaba da kare dukiyoyin al'umma da rayukansu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Demokuraɗiyyar ƙasar za ta ci gaba ne kawai idan aka mutunta da kuma kare haƙƙoƙi da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowane ɗan ƙasa. A zahirin gaskiya dai duk wani abu na ci gaba ba abin da ke tafiya daidai a Najeriya. Maganar tsaro ba sai an faɗa ba, domin yadda ake sace mutane a Najeriya ko dabbobi sai haka. Idan aka zo maganar abinci, tsadar da abinci a yanzu, talaka ko kaɗan baya iya siya. Idan kuwa magana ake ta harkar lafiya, idan ka sake baka da lafiya a Najeriya kuma ka je asibitin gwamnati, to za ka sha wulaƙancin likitoci wanda za ka ji dama baka je ba. Magunguna kuwa idan aka rubuta maka, baka da kuɗin siyan abinci ma balle ka sayi magani. To Tinubu dai kafin ya bayani an yi tsammanin cewa duk akan waɗannan matsalolin zai yi magana, amma ina 'yan Najeriya sun karɓi saƙon Tinubu a matsayin saƙo mara daɗi. Don haka 'yan ƙasar sun ce zanga-zanga yanzu ma aka fara.
To yanzu ne ran Sunday day 4 kenan, ga Christian 'yan uwanmu nan za su fara bauta. Na rantse da Allah, Mr. President bai ce komai ba, za mu ci gaba da peaceful protest mu. An san irin protest ɗin da muke na zaman lafiya, za mu ci gaba da yi. In dai har Mr. President ya ɗauke mu a matsayin 'ya'yan shi, muna ta kuka yau kwana 4, amma irin maganan da zai fito ya faɗa kenan. Da mu da Kirista da Musulmai mun dala sa ƙarfi, mun haɗa kanmu, wallahi wallahi za mu ci gaba da peaceful protest ɗinmu, babu gudu ba ja da baya. In dai har tsofaffin Najeriya sun ɗauke mu a matsayin 'ya'yansu, to su fito su yi magana mai kyau, su fito su yi magana. Sun ga abin da ya faru a Kano, an sa musu kofi amma jiya suka fito. Muna faɗa wa shugabanni da tsofaffin Najeriya su fito su yi magana.
Babu ko kalma ɗaya mai daɗi a jawabin da shugaban ƙasar Najeriya yi. Don haka tun da har ba ka iya mai fuel subsidy, don haka mu kuma ba za mu iya jaya zanga-zanga ba. Muna kira ga dukkanin 'yan Najeriya a fito a yi zanga-zanga ta depo, depo, depo. Sannan da an ce za a yi zanga-zanga 1 ga watan Agus zuwa 10 ga watan Agus, daga yanzu babu ranar jaya zanga-zanga. Tunda mun gano cewa turawan ƙasar Faransa, turawan ƙasar England, turawan ƙasar Belgium suke tura shi yana maganganu na rashin mutunci ga mutanen ƙasa, na rashin girmama ƙasa, na rashin girmama ainihin a mutane na ƙasa. Don haka mu kuma yanzu mun fi riga mun fito. Don haka hukumar 'yan sanda, muna son ku sani cewa yadda kun san ana amfani da ku kuna cin zarafin al'umma, haka ma muna amfani da wasu daga cikin ku suna turo mana information ɗin duk abin da ke faruwa a tsakaninku. Haka ma muna tare da ƙungiyar Amnesty ta duniya, haka ma muna tare da sauran ƙungiyoyi na duniya domin tabbatar da inci na jama'a. Zanga-zanga yanzu aka fara, zanga-zanga ba za a jaye ba, kuma ba wanda isa ya samu jaye zanga-zanga a ƙasar nan in duk muna karewa. Na rantse da Allah, ina son mutane su sani, a duk lokacin da na ja sheɗa, ban tunanin ina mai sheɗan nan ban mutuwa. Don haka babu wani mahaluki, babu wani mahaluki da muke shakka yanzu. Mun yi magana, a mun faɗi demand ɗinmu, yunwa ta yi yawa, talauci ya yawa, bai yiwuwa ka zo tun baka shiga office ba ka yi removal ɗin fuel subsidy ba tare da ka san ma mina na ke goyon ba. Ka zo ka yi removal ɗin electricity subsidy, mutane suna cikin yunwa, suna cikin wani yi, kuma a zo jawabin ka babu wani point mai kyau da ka faɗi a cikin jawabin ka. Wa ya damu da student loan? Wa ya damu da duk abubuwan da ka faɗa? Don haka 'yan ƙasa a fito a yi zanga-zanga ta limana ba tare da cin zarafin kowa ba, tare da abin gan kowa ba. Don haka mun san waɗanda su ma muke zargi, waɗanda ke amfani da damar zanga-zanga domin a rushe zanga-zanga. Don haka yanzu aka fara, yanzu aka fara, yanzu aka fara.
To har yanzu dai Najeriya na nan a rikice akan batun zanga-zanga, kuma yau ita ce rana ta huɗu a cikin zanga-zangar.